Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar yadda ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 106. A wannan karon za mu tattauna game da abin da ƙasar Indiya ta yi kusan kimanin kwanaki 3 da suka wuce. Rahotanni suka fito cewa ƙasar Indiya ta aikawa da Isra'ila wato jirage marasa matuƙa har guda 20 samfurin Adani, wato Adani Elbit. Waɗannan jirage, jirage ne masu hatsarin gaske Indiya ta aika ga Isra'ila domin Isra'ila ta ci gaba da yaƙar al'ummar Falasɗinawa. Ba shakka wannan abu ne mai matuƙar ɗaure kai a ce a daidai lokacin da ake buƙatar ƙasashen duniya, ko da ba na musulmai ba ne, duk irin adawar da suke da musulunci sun san cewa abin da ake aikata laifukan yaƙi ne, kashe mata ne, kashe ƙananan yara ne. Kyautuwa a ce kowace ƙasa ta nuna damuwarta irin abin da Afirka ta Kudu ta yi. Misali za mu ga Afirka ta Kudu, Allah ya saka shugabanta da alheri ya datar da shi da wato zama a musulmi ta dalilin kishinsa ga jini da wato haƙuƙuwan mutane da ake halakarwa a Gaza. Ba shakka ya cancanci mu masa fatan shiriya. A cikin abubuwan da ya aikata a baya na gurfanar da Isra'ila, akwai tuhumar Isra'ila ɗin da kisan kiyashi ga al'ummar Gaza tare da ɗaukar matakai na yanke hulɗa da Isra'ila ɗin daga cikin gida. Kamar yadda za mu ga wasu ƙasashe hatta a Turai ɗin su ma sun kwatanta irin wannan abin da wato Afirka ta Kudu ta yi. To bayan fa nan ta sake gurfanar da Isra'ila a karo na biyu, har an zauna an yi zaman sauraron ƙara game da me? Game da yunƙurin Isra'ila na kutsawa birnin Rafah domin yaƙi da Hamas a cewar ita Isra'ilan, amma kuma hakan ba komai ba ne, kashe mata ne da ƙananan yara. To me zai sa manyan ƙasashe irin su Indiya da sauransu alaƙarsu da Isra'ila kada ta rufe musu ido, ƙiyayyarsu da musulunci kar ta rufe musu ido, su dakatar da Isra'ila daga wannan abu? Ina tabbatar muku cewa kisan kiyashi da ake wa al'ummar Gaza laifinsa ba zai taƙaita akan Isra'ila kaɗai ba, zai shafi kowa ne a duniya. Wallahi sai ya shafa. Dole ne sai Ubangiji ya wa duniya uƙuba akan ɗaruruwa dubunnai na rayukan mata da yara da ake kashewa ba da haƙƙi ba, duniya tana kallo ta sa ido. Ƙasashen kafirci da suka sa ido da ma ƙasashen musulman duka sai Ubangiji ya wa duniya uƙuba. Wannan za ku ce na faɗa ko ba daɗe ko ba jima, Allah kaɗai ya san musibar da Allah zai saukar a ban ƙasa ta shafi kowa da kowa saboda ƙyale jinin waɗannan bayin Allah da aka yi ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba. To abin mamaki, Indiya ta tura da waɗannan jirage wato Adani Elbit. Waɗannan jirage aikinsu shi ne leƙen asiri tare da ruwan bama-bamai ta kan iska. Wannan shi ne aikin waɗannan jirage. To wani abu da zai ba ku mamaki, waɗannan jiragen fa da ainihin Indiya ta aika zuwa ga Isra'ila, wannan kawai kyauta ce ta ba wa Isra'ila. Amma siyarwa da Isra'ila, Allah kaɗai ya san adadin jirage marasa matuƙan da ta sai wa Isra'ila da ainihin makamai masu hatsari da ta sai wa Isra'ila. Shi ya sa ma wasu daga cikin manazarta ke cewa waɗannan jiragen na Indiya da irinsu ne ake amfani wajen rusa gine-gine ta jiragen sama tare da kashe al'ummar Falasɗinawa. Kimanin mutum 28,000 da Isra'ila ta kashe, akwai masu ɗora alhakin hakan akan waɗannan jirage da Indiya take ƙerawa. To ka ga kenan in ka kira ƙasar Indiya a matsayin ƙasa ta ɗaya, ta biyu ko mu ce ƙasa ta uku bayan ka ɗauke Isra'ila, ka ɗauke Amurka, kana iya ka ɗauke Ingila, ka ɗauke, ba ma za ka sa Faransa ba, kai tsaye kai tsaye kana iya sa ainihin wato ko Indiya a cikin jerin ƙasashen da suke ƙara rura wutar wannan yaƙi, suke ƙara jawo wannan fitina take ƙara ƙamari. To wani abu da zai ɗaure muku kai ya ba ku mamaki, daidai lokacin da wato Modi, Narendra Modi ya yi wannan kyauta ga Isra'ila wacce ta ɗau hankali, sai ga shi kuma a gefe ɗaya ya yi ziyarce-ziyarce, ya je ƙasa ta ƙarshe da ya je shi ne ƙasar Qatar. Ƙasar Qatar inda sarkin Qatar ya tarye shi hannu bibbiyu, bari ku gani. Kamar yadda kuke gani cikin wannan hoto, ga su nan zaune tare da juna, yana mai girmama shi. Ka duba irin dariyar da yake yi, kamar ka ce ba shi da wani bambanci da shi ta fuskar addini, kamar ka ce ta fuskar ƙabilanci bai taɓa al'ummarsa ta ƙabilarsa ta Larabawa ba, hankalinsa kwance. To ba ma wannan ba ne abin haushin, sun ƙara ƙulla alaƙa ta cinikayya da alaƙar hannun jari da alaƙar makamashi da sauransu tsakaninsu da Indiya. To ga ma wani abu mai ban haushi sama da haka, can a gefe ɗaya Narendra Modi ya ba da gudunmawar jirage marasa matuƙa domin a ci gaba da kashe al'ummar Falasɗinawa, Larabawa ‘'yan uwansa, a kashe Larabawa ‘yan uwan sarkin Qatar. Shi kuma a nan a wannan ziyara da ya kai.
Kai tsaye ma sai wannan sarki na Qatar ya masa tagomashi ta hanyar yafewa wasu fursunoni mutum takwas 'yan Indiya da suka aikata laifi a Qatar waɗanda suke a tsare. Narendra Modi ya yi godiya, ya gode wa Modi, ya gode wa sarkin Qatar akan wannan afuwa da aka yi wa waɗannan mutane. Sannan shi ma ya masa wani tagomashin inda ya gayyace shi Indiya karo na farko a New Delhi, wato ya zo ya je New Delhi ya kai ziyara ƙasar Indiya. Kaga an ƙara ƙulla soyayya da ƙauna kenan tsakanin Qatar da Indiya a daidai lokacin da Indiya ɗin ta ƙarfafa Isra'ila da miyagun makaman da za a je a kashe mata da ƙananan yara. Ina haɗa ku da Allah, ta ya za a yi Allah ya ƙyale wannan alhakin? Allah zai yafe wa Qatar wannan abin da ta aikata? Ba shakka Ubangiji Subhanahu wataala baya zalunci kuma baya goyon bayan zalunci, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai Ubangiji Subhanahu wataala ya uquba ga azzalumai, ko da kuwa a ce ya ba su lokaci irin wanda ya ba Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, ƙarshe dai sai da suka zama tarihi ta mummunar hanya, suka zama wato ko tarihin su tarihi ne mummuna, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Mun bi bayan su, mun bibiyar musu da tsinuwa a wannan duniyar. Sannan ranar alkiyama suna cikin waɗanda za a munanta halittar su, a jefa su a wutar jahannama, a munanta halittar su. A nan duniya har alkiyama ta tashi tsinuwa na bin Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Ba wani musulmi da zai baka labarin Fir'auna ka ji ya yaba, sai ya la'ance su, sai ya ce kafiri ne, azzalumi ne wanda ya azabtar da Banu Isra'ila, ya yi mulki na danniya, ya yi zalunci, ya ce ya yi da'awar allantaka. Kirista abin da zai baka labari, har su waɗannan Yahudawa ɗin haka za su baka labari, to balle kuma mu al'ummar musulmai. Duk duniya kowa zai baka labari, sai dai masu bautar shaiɗan wataƙila ko su dama kuma wannan an san inda suka dosa a kafircin ma, su sun zaɓi su bautawa uban shaiɗanu, wato uban kafirai shi ne shaiɗan. Amma dukansu dai da Kiristocin da Yahudawan duk za ni ce ta tadda mu je, ba wani musulmi, ba wani wanda dalilin sassaucin kafircinsa da za a ce zai tsira daga dawwama a wuta. Sai dai kawai gwargwadon kafircin mutum kuma gwargwadon girman azabar da zai haɗu da ita ranar gobe alkiyama. Almuhim, an yi wa Allah laifi ta hanyar sallama Gaza, an ƙyale ta tana ganin wulaƙanci, ana kisan gilla. Ƙasashen duniya suna taimakekeniya da juna wajen kashe mata da yara, ana aikata ta'addanci, daba, laifukan yaƙi. Wanda kyautuwa ce daga yau duniya ta soke aikin ɗan sanda gaba ɗaya a duniya, domin in dai har duniya tana kallo ana kashe mata da yara irin wannan, kuma duniya ba ta ɗauki matakin da ya dace na dakatarwa, to wani ta'addanci za ta haɗa a duniya bayan wannan da ake aikatawa, kashe mata da yara ƙanana? Allah Ubangiji ya kyauta. Yana ɗaya daga muhimman abubuwa da ya kamata mu magana a kansu, halin da ake ciki tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, Hamas, game da batun tsagaita wuta. Al Jazeera ta wallafa cewa Hamas sun ƙara tsanantawa, kamar yadda shugaban ofishin siyasa na Hamas ya bayyana cewa sun ƙara tsananta wato sharuɗansu na ainihin wato ko sakin fursunoninsu, fursunonin Isra'ila ko musayar fursunoni tsakaninsu da ainihin Isra'ila. Suna nan kan bakansu cewa ba za su yadda a saki wani fursuna ba har sai Isra'ila ta janye daga yaƙin da take gaba ɗaya, ba janyewa zuwa wani wata ɗaya ko biyu, a'a, gaba ɗaya ta janye daga kashe mata da yara a cikin Gaza. Wannan shi ne buƙatar Hamas ta farko. Na biyu, ta janye daga mamayar da ta yi wa Gaza tsawon shekaru. Da dai sauran batutuwa waɗanda take nema a cika mata waɗannan sharuɗan. Mafi girman sharaɗin shi ne Isra'ila ta janye daga yaƙin nan, yaƙi janyewa ta dindindin, a daina kashe mata da yara ƙanana. Wannan shi ne abin da suke buƙata. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fafatawa a yankin Khan Yunis, inda Isra'ila ɗin ta yi ƙawanya ga birnin Khan Yunis a halin da ake ciki yanzu. Ana ci gaba da fafatawa. Yaƙi yana ƙara ƙazanta a birnin Khan Yunis. Babu abin da al'ummar Gaza suke buƙata a wannan lokacin sama da addu'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba su mafita daga wannan musiba wacce ta faɗa musu.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji, mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, Iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon ƙoda kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.